Babu wata musibar da za ta same ku fil ard, a cikin ƙasa, wala fi anfusikum, ko a cikin kawunan ku, ko illa fi kitab, face wannan abin yana nan rubuce a cikin littafi. Min qabli an nabra'aha, tun gabanin mu halicci wannan halitta. Duk abin da zai same ku a duniya a rayuwarku kakaf, a ƙasa, na girgizar ƙasa, na samun fari, na gobara, na tashin hankali da annoba da makamantansu, ko a jikin kawunanku, ko na rashin lafiya da makamantansu, duka Allah ya ƙaddarta su kuma ya rubuta su tun gabanin ya halicce ku. وما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. Komai na rubuce. Kenan kaga wannan zai baka nutsuwa da cewa duk abin da ya same ka ya zo ne bi qada'illahi wa qadarihi, da zartarwa Allah da kaddarawarsa. Haka sai sa ka nutsu ka samu kwanciyar hankali. Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala wa man yurid an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya so ya shirye shi, sai ya yalwata masa ƙirjinsa lil islam, da musulunci. Sai yalwata masa ƙirjinsa da musulunci. Kenan duk wanda ka ga ya shiryu ya karɓi musulunci, haka Allah ya so kuma haka Allah ya kaddara. Wa man yurid an yudillahu, wanda kuma Allah ya so ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan, sai Allah ya sanya kunci a cikin ƙirjinsa. Kaga da wannan ayat zaka gane cewa Allah madaukakin sarki shike kaddara komai, shike zartar da komai. Shi ya so ya kaddara ka cikin masu imani, shi ya so ya kaddara ka cikin wanda yake kafirai, shi ya so ya kaddara ka cikin masu da'a da biyayya, shi ya so ya kaddara ka ta cikin mi masu saba masa. Ina fata mun gane wannan ta fuskar kaddara da kauni da yadda Allah ya so halittu su kasance kenan ta fuskar kaddara. Inda ran mun yi bayani akan kaddara ta kasu kashi nawa? Biyu, alqadar kauni da kuma alqadar ash-shar'i. Abinda Allah ya so ya faru ta fuskar halitta da abin da Allah ya so ya faru a shar'ance. Ta fuskar halitta, duk abin da ka gani ya faru a duniyan nan haka Allah ya so, haka Allah ya kaddara, ba wanda zai fata ƙarƙashin kaddara Allah. Amma ta fuskar shari'a, ga abin da Allah yake so ku yi kawai. Shi yasa ya turo muku manzanni kuma ya sabko muku littafai, ku yi kaza mai kyau ne, kar ku yi kaza maras kyau ne. Ina fata mun gane. Yan ta fuskar kaddara, duk abin da ka ga ya wakana a doron ƙasa ko a kauni kakaf, haka Allah ya so ya faru.